Yadda ake samun certificate na kammala aikin Umra ko kuwa ziyarar Rauda daga Ministry of Hajj and Umrah na ƙasar Saudiya. Wannan bidiyo na ɗaya daga cikin shirye-shiryen da Hausali Umra ke kawo muku domin fahimtar duk abubuwan da ya shafi tafiya zuwa aikin Umra. Ma'aikatar kula da aikin hajji da Umra ta ƙasar Saudiya, wato Ministry of Hajj and Umrah, ta tanadi certificate ga waɗanda suka kammala aikin hajji ko umra ko kuwa ziyarar Rauda a matsayin abun tarihi da kuma addu'o'i da fatan alkhairi ga waɗanda suka taho yin wannan aikin ibada. Ana karɓan wannan certificate ta kammala aikin hajji ko umra ko kuwa ziyarar Rauda ta hanyar manhajar Nusuk, wanda ake amfani da ita wajen booking na Rauda da kuma wasu guraren ibada. Misali, wannan certificate ne na kammala aikin hajji. Abun da ke rubuce a jiki bayan sunan mutum: Ministry of Hajj and Umrah, wato ma'aikatar kula da aikin hajji da umra, tana taya ka murnar kammala aikin hajjinka na shekara ta 2024. Allah ya karɓi aikin hajjinka, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya gafarta maka zunubanka, Allah ya karɓi aikin hajjinka. Wannan kuma certificate ne na kammala ziyarar Rauda. Abun da ke rubuce a jiki bayan hadisin da aka kawo na falalar Rauda da kuma sunan mutum, sai aka saka Ministry of Hajj and Umrah tana taya ka murnar samun idar da sallah a cikin Rauda 30 ga watan 11 shekara ta 2023. Allah ya karɓi ibadunka. Kamar yadda muka faɗa, ana karɓan waɗannan certificate a cikin manhaja ta Nusuk. Wannan manhaja da ake amfani da ita wajen booking na Rauda da kuma wasu guraren ibadu a lokacin da aka tafi zuwa aikin hajji ko umra. Idan mutum bai san yadda ake soke wannan manhaja da kuma yin rajista a cikinta ba, zai samu bidiyon da muka yi game da wannan a cikin channel namu mai suna Hausali Umra. Yanzu bari mu nuna yadda ake soke ko kuwa karɓan takardar certificate na kammala aikin umra da kuma na samun wato ziyarar Rauda. Ga yadda mutum zai samu certificate na kammala aikin umra. Bayan mutum ya shiga application na Nusuk, sai ya danna apply, daga nan sai ya danna login, daga nan sai ya danna visitor, daga nan sai ya saka nationality da passport da kuma password. A nan zai saka password code wanda aka turo cikin email nasa. Daga nan sai ya danna umra. Daga nan sai ya danna pass permit, daga nan sai ya danna view details, daga nan sai ya danna issue certificate, daga nan sai ya danna yes, daga nan sai ya danna issue certificate. A nan mutum zai zaɓi ɗaya daga cikin design na waɗannan certificate. Bayan mutum ya zaɓi design da ya yi masa, sai ya danna issue certificate. Nan da nan wannan certificate zai sauka cikin wayarsa. Ga yadda mutum zai samu certificate na kammala ziyarar Rauda. Bayan mutum ya shiga manhaja ko kuwa application na Nusuk, mutum zai danna wannan guri da aka rubuta Rauda Book Permit. Daga nan sai ya sauka kasa, zai samu inda aka rubuta certificate. Idan mutum ya danna wannan guri da aka rubuta certificate, zai samu certificate na kwanakin da ya ziyarci Rauda. A ciki zai samu inda zai iya canja wannan certificate zuwa yaren da yake so. Zai iya samun wato design daban-daban na wannan certificate. Daga nan sai mutum ya danna share, anan zai samu wannan certificate zai fito a matsayin PDF wanda za a iya yin printing. A taƙaice, waɗannan su ne hanyoyi da mutum zai bi domin karɓar takardar kammala aikin umra ko kuwa ziyarar Rauda kai tsaye daga ma'aikatar kula da aikin hajji da umra ta ƙasar Saudi Arabia, wato Ministry of Hajj and Umrah. Za ku iya bin shirye-shiryen Hausali game da tafiya zuwa aikin umra ta hanyar social media handles namu kamar YouTube, Facebook da kuma TikTok @HausaliUmrah.